Ta kira ta ce ita amma ta riga ta gane, amma dai tana son ƙarin bayani na. Ɗayan kuma ya tura mun cewa wasu suna ta tambaya ba su gane maganar nawa ba, suna ganin kama akwai abin da suke buƙatan ganewa. Wato na yi magana cikin satin nan ko sati ɗaya da ya wuce cewa ba a taɓa samun wanda ya ƙirga firakun nar a cikin hadisin alfirqatun najiya ba. Abu mai wahala ne, abu mai wahala ne. Na yi karatu, na koma na ƙara saurara. Amma da suka turo mu wannan, sai da suka sa ni na koma ci, to wai me na faɗa ne da ya haifar da iskali, me abu mai wahalan ganewa a ciki? Na saurara, na kasa gane abin da aka kasa fahimta ɗin. Wato matsala ce galiban muna magana da wanda muna zaton suna da khalfiya a cikin karatu. Matsala ce ta hadisin alfirqatun najiya. Wasu daga cikin al'umma sun ɗauki wannan hadisin sun gina wata irin fahimta cewan firka ɗaya a cikin musulmai su ne masu tsira, sauran firar duk ‘yan wuta ne. Ina fatan mun fahimci wannan. Firka ɗaya su za su tsira, su ne ‘yan aljanna, sauran firar duk ‘yan wuta ne. Ina fatan an gane wannan. Haka na faɗa a cikin karatun? To, sai na ce tun da aka yi duniya, tun da aka faɗi hadisin, ba a taɓa samun malamin da ya ƙirga ya ce ga firak ɗin ‘yan wuta ɗin ba, da kaza da kaza da kaza da kaza ‘yan wuta ne, wannan su ne ‘yan aljanna. Sai kuma na ƙara da cewa da masu faɗin wannan magana za su yi istirshadi da al'imam Abdulkahir Jurjani, ko? Wanda shi, afwan, Abdulkahir Baghdadi, wanda shi da ya tashi sai ya kalli cewan ba ana nufin da firak ɗin nan ‘yan wuta ba, ana nufin dai wanda suke kan daidai da wanda ba su kan daidai a cikin da'irar musulmai gaba ɗaya. Ina fatan mun gane. Saboda haka da ya tashi tasnifi, ya yi tasnifinsu a matsayinsu duka musulmai ne ahlul milla. Amma waɗannan su ne suke kan hanya, saboda matsalolin aƙida ne, dama dole akwai wanda suke kan shirya da wanda suke saɓanin haka. Ko? Amma ba.